Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Binta Suleimani ce tare da Sarfilu Hashim Gumel da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na yau Talata 14 ga watan Maris ɗin 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafi da su, Sarfilu, ba mu kanin labarai.
To Binta, jami'an Ukraine sun ce yau Talata wani ƙaramin makami mai linzami na Rasha ya kai hari a birnin Kramatorsk, inda ya kashe akalla mutum guda tare da jikkata wasu uku. Kamfanin Facebook ya ce zai rage guraben ayyuka 10,000 watanni 4 kacal bayan da ya sallami wasu ma'aikata 11,000. Haka kuma za a ji cewa ƙasar China ta ce za ta dawo da baya da dukkan izini ko bizar shiga ƙasar ta, tare da buɗe kan iyakokinta ga masu yawon buɗe ido na ƙasashen waje a ranar Laraba.
Kanin labaran duniya kenan. To, a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa kwana ɗaya da bayan da babban bankin Najeriya CBN ya ba da umarcin ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗen takardun naira har ya zuwa ƙarshen wannan shekara, jama'a na ci gaba da ɗare-ɗare da umarnin.
Ni dai yau na fara ansa na da ƙyar, don ban san yadda zai kasance ba tukunna gaskiya, amma na ansa dai in jaraba in gani.
Amma baka ji labarin cewa a rediyo cewa a dinga karɓa ba?
Za kuma ku ji cewa ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama sun yi kira ga hukumomin Najeriya da su kawo ƙarshen har-haren da ke salwantar da rayukan al'umma a ƙasar. Muna kuma tafa da shirin noma tushen arziki wanda Muhammad Hafiz Baballe shirya kuma zai gabatar. Amma yanzu ga Sarfilu da labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. Jami'an Ukraine sun ce yau Talata wani makami mai linzami na Rasha ya kai hari a birnin Kramatorsk, inda ya kashe akalla mutum guda tare da jikkata wasu uku. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya wallafa a kafar Telegram cewa makaman ya afka tsakiyar birnin tare da lalata wasu manyan gine-gine guda shida. Muguwar ƙasar na ci gaba da yaƙi da fararen hula, in ji Zelensky, ya ci gaba da cewa suna lalata rayuka don kar su bar komai ga bil'adama. Duk da harin da ya yi sanadiyar mutuwar mutane ba tare da wani laifi ba. Dole ne a yi musu hukunci na gaskiya da adalci wanda ya daidai da hukuncin kisa. Tabbas hakan zai kasance. Harin ya zo ne a daidai lokacin da Rasha ke nuni da abin da ta ce Ukraine na kin shiga tattaunawar sulhu. Kakakin fada shugaban ƙasar Rasha Dmitry Peskov ya shaida manema labarai cewa Rasha na da hanyar soji ne kawai a Ukraine. Dole mu cimma burinmu. Peskov ya shaida manema labarai idan aka yi la'akari da matsayin gwamnatin Kiev a yanzu, yanzu yana yiwuwa ne ta hanyar soja kawai. Zelensky da ya sha cewa tun bayan da Rasha ta mamaye ƙasarsa sama da shekara guda da ta wuce, cewa Ukraine za ta yi la'akari tattaunawar zaman lafiya ne kawai idan dukkan sojojin Rasha suka janye. Yau Talata kamfanin Meta, wanda ya mallaki shafin Facebook, zai rage guraben ayyuka 10,000 watanni 4 kacal bayan da ya sallami wasu ma'aikata 11,000, wanda yanzu shine babban kamfanin fasaha na farko da ya ba da sanarwar korar ɗimbin jama'a a zagaye na biyu. Muna sa ran rage girman ma'aikatanmu da kusan mutane 10,000 tare da janye buƙatar ɗaukar wasu ƙarin ayyuka 5,000 da ba su ɗauka ba tukunna, in ji babban jami'in gudanarwa Mark Zuckerberg a cikin wani saƙo ga ma'aikatan. Korar da aka yi wani ɓangare ne na sake fasalin kamfanin na Meta, wanda yake ƙoƙarin daidaita tsarin kamfanin. Ya soke ayyukan da ba su da fifiko ba tare da rage yawan kuɗin ɗaukar ma'aikata a matsayin wani ɓangare na shirin. Wannan labarin ya sa hannun jarin Meta ya ƙara da kashi 2% daga buɗe kasuwar hannayen jari. Matakin ya mayar da yunkurin Zuckerberg ya yi na mayar da wannan shekara ta 2023 ta zama shekarar da kamfanin zai inganta ayyukansa tare da yin alkawarin rage kashe dala biliyan, wato dala Amurka biliyan 5, ya zamto tsakanin dala biliyan 89 zuwa dala biliyan 95.
To, nan ba da jimawa ba Sarfilu zai kawo mana ƙarshen labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko. To, kamar yadda kuka ji a farkon shirin, kwana ɗaya bayan da babban bankin Najeriya CBN ya ba da umarnin ci gaba da amfani da tsoffin kuɗaɗen takardun naira 200, 500 da 1,000 har ya zuwa ƙarshen wannan shekara, jama'a na ci gaba da ɗare-ɗare da umarnin, yayin da masana tattalin arziki ke cewa lamarin zai ɗauki lokaci. Daga Lagos ga wakilin muryar Amurka Babangida Jibril da cikakken rahoton.
Kwana ɗaya bayan da gwamnan Babban Bankin Tarayyar Najeriya, CBN, Godwin Emefiele ya ba da umarnin bankuna a Najeriya su ci gaba da karɓan tsaffin kuɗi tare kuma da ba da tsaffin kuɗin ga 'yan Najeriya, har yanzu wasu 'yan ƙasar na ɗari-ɗari wajen mu'amala da irin waɗannan kuɗaɗe, duk da cewa dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsame kansa game da bin ƙin umarnin kotun koli da ta zartar kwanaki fiye da 10 da suka gabata. Akwai alamun 'yan Najeriya har yanzu suna so su ji wannan umarni daga bakinsa, kamar yadda wasu mazauna birnin Lagos suka shaida mani a tattaunawar da ne da su game da wannan matsala na mu'amala da tsaffin kuɗi da kuma sabbin kuɗi. To gani tare da wani mai sai da nama, kuma zai gaya mun sunan shi. Ya suna malam?
Eh to, suna na Shehu Dan Nufawa. Eh to, ni dai yau na fara ansa na da kyar dan ban san yadda zai kasance ba tukunna gaskiya. Amma na ansa dai in jaraba in gani.
Amma baka ji labarin cewa a rediyo cewa a dinga karɓa ba?
Eh to, mun ji, amma na daga kotu ne, ba daga Baba Buhari ba. Shi sa muke tsoron ansa.
Sunana Zakariya. Gaskiya ba mu fara ba, saboda babban matsalan shine mutane, mu 'yan kasuwa, an mun sai da kayan, in mun je kasuwa wajen manyan mu ba sa karɓa. Kuma rannan ni na je banki na an bani tsohon kuɗi, da na maida suka ce in your own, ba za su ansa ba, sai dai in je CBN. To shine babban dalilin da yasa gaskiya ba mu karɓa, sai mun tabbatar da abin ya tabbata.
Sunana Muhammadu Sanusi. Yanzu nan ma ina zuwa mai na ya kare, sai na je akwai wani gidan mai nan kusa da mu da yake sai da mai. Na je da tambayan shi ko yana ansan old naira note, suka ce su ba su fara ansa ba saboda shi sun ji daga bakin shugaban ƙasar ne za su fara ansan old naira note. So definitely ba su ansa old naira note ba yanzu nan haka.
To ko menene masana tattalin arziki ke gani game da wannan umarni da Babban Bankin Najeriya ta bayar na cewa a ci gaba da amfani da tsaffin kuɗin har zuwa ƙarshen shekara, kamar da kotun kolin Najeriya ta ba da umarni tun farko?
Sunana Dr. Isa Imam Paiko daga Federal University of Technology Minna. A lele kan a wannan maganar da su CBN suke cewa a fara amsa kuɗin kamar yadda ita kotu ta zartar. Lele kan in ta kasance haka, to za a dan samu sauƙi, don matsalan da aka samu shine ƙarancin kuɗi. To kuma ita ƙarancin kuɗi takan jawo abubuwa da yawa. Za ga cewa yana karya kasuwanci. A wannan dalilin wasu sun rasa business su, wasu kuma akwai wasu cinikayen da ake wanda dole sai amfani da kuɗi. To kuma ba wannan kuɗin, to kaga an samu matsala.
Ko da yake ƙoƙarin da na yi domin jin ta bakin wasu ma'aikata na bankunan Najeriya a lokacin da na ziyarci harabobin bankunan, sun ƙi su ce uffan game da wannan mataki. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Najeriya.
Madalla, an gaishe ka Babangida Jibril. Har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Sarfilu da karashin labaran duniya.
To Binta, a Somalia an samu asarar rayuka da dama bayan wani harin ƙunar bakin wake da aka kai a garin Barhe da ke kudancin yankin Gedo. Wani mazaunin garin ya shaida Muryar Amurka cewa wata mota cike da mamai ta tashi a wani gini da ke tsakiyar garin da ke ɗauke da jami'an yankin a safiyar yau Talata. Akalla sojoji biyu ne ake kyautata zaton sun mutu, sannan wasu ba da ba a tantance adadinsu ba sun jikkata a harin, a cewar mazaunin garin. Nan take ƙungiyar Alshabab ta ɗauki alhakin kai harin. A wani saƙon ta wallafa a kafar sadarwa, ƙungiyar ta ce wani ɗan ƙunar bakin wake ne ya tuka mota makare da bama-bamai a ciki a wani gini jami'an yankin ke taro domin shirya shirin yaƙi da ƙungiyar ta Al-Shabab. Tun a watan Satumba shekarar ta gabata, ƙungiyar Al-Shabab ta yi hasarar wasu yankuna a tsakiyar ƙasar Somaliya bayan wani yunkuri na haɗin gwiwa tsakanin al'umma domin tallafa dakarun gwamnatin tarayya. Ƙasar China ta ce za ta dawo da baya da dukkan bizar shiga ƙasar ta tare da buɗe kan iyakokinta ga masu yawon buɗe ido na ƙasashen waje a ranar Laraba, lamarin da zai kawo ƙarshen hana shiga ƙasar na shekaru 3 da aka ƙaƙaba don yaƙi da annobar COVID-19. Gwamnati ta faɗa yau Talata cewa za a koma tsarin shiga ba tare da biza ba a wurare kamar tsibirin Hainan da kuma jiragen ruwa da ke shiga babban birnin Shanghai mai tashar jiragen ruwa, waɗanda babu buƙatar biza don shigarsu kafin ɓarkewar annobar corona. Baki ɗaya wato baki da aka bawa biza kafin ranar 28 ga watan Maris na shekarar 2020, lokacin da Beijing ta rufe iyakokinta ga yawancin baki daga ƙetare, za a ba su damar amfani da su don shiga ƙasar muddin wa'adinsu bai ƙare ba. Hakanan kuma za a ci gaba da shiga ba tare da biza ba ga baki daga Hong Kong da kuma yankin Macau Da ya shahara wajen caca na lardin Guangdong na kudancin ƙasar.
A gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto mana labaran duniya kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To har yanzu muna Najeriya, inda ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama suka yi kira ga hukumomin ƙasar da su kawo ƙarshen har-haren da ke salwantar da rayukan al'umma. Kiran na zuwa ne bayan da wasu har-hare da suka yi sanadin mutuwar mutane 35 a jihohin Katsina da Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya a ƙarshen makon da ya gabata. Ga Mahmud Lalo da fasarar rahoton wakilin Muryar Amurka Timothy Obiezu.
Ƙungiyar Amnesty International na daga cikin ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da suka yi Allah wadai da har-haren da aka kai a kwanan nan a arewacin Najeriya. Cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi, ƙungiyar ta nemi hukumomin Najeriya da su ɗauki matakan gaggawa wajen kawo ƙarshen hare-haren 'yan bindiga a kudancin jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya. A ranar Asabar, 'yan bindiga ɗauke da manyan makamai suka farwa ƙauyen Unguwar Wakili da ke yankin Zangon Kataf, suka kashe mutum 15, mafi akasarinsu mata da yara ƙanana. Cikin shekaru da dama wannan yanki ya sha fuskantar rikicin manoma da makiyaya, lamarin da ke haddasa asarar dubban rayuka. Ƙungiyar ta Amnesty ta ce an kashe akalla mutum 366 tsakanin watan Janairu da Yulin shekarar 2020. Aminu Hayatu shine kakakin ƙungiyar ta Amnesty International.
Authorities are not living up to their expectation that
Ya ce hukumomi suna nuna gazawa wajen hukunta waɗanda suke kitsa waɗannan har-hare. Abin takaici ne idan aka yi la'akari da cewa an jima ana kai ire-iren waɗannan har-hare, san ba za mu lamunci hakan ba.
Quite some time. It is quite unacceptable.
Rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna ta ce tana kan gudanar da bincike, amma sakamakon binciken farko ya nuna mata cewa harin na ɗaukar fansa ne bayan da aka kashe wani makiyayi yayin da yake kiwo a kwanakin baya. Kakakin 'yan sanda Muhammad Jalige bai amsa waya ba a lokacin da muka tuntuɓe shi kan wannan lamari. Mai magana da yawun ƙungiyar ta Amnesty International Hayatu ya ce hukumomi sun sha cewa suna gudanar da bincike, amma shiru kake ji.
The position of the Kaduna State government has been that investigations are going on.
Ya ce kullum matsayin gwamnati ita ce ana kan gudanar da bincike, amma babu wata rana guda da aka faɗa mana sakamakon binciken da suke ikirarin suna yi. Hakan kuma abun damuwa ne, domin yana ƙara wa masu kitsa waɗannan hare-hare ƙwarin gwiwa.
It emboldens the perpetrators.
Najeriya na fama da matsalolin tsaro ta fuskoki da dama, waɗanda suka hada da hare-haren ta'addanci, garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa da kuma faɗan ƙabilanci. A wani hari na daban da aka kai a ƙarshen makon da ya gabata, 'yan bindiga sun kashe akalla mutum 20 a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya, a cewar 'yan sanda. Isa Gambo shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina, ya kuma ce tuni hukumomi suka maido da zaman lafiya a yankin da lamarin ya faru.
They came all along from Zamfara State on a motorbike.
Ya ce maharan daga Zamfara suka fito a kan babura suka shiga cikin Katsina. Ko da yake al'ummar yankin da 'yan sanda da sojoji da sauran jami'an tsaro sun yi ƙoƙari wajen daƙile harin, har jirgin sama muka tura, sai dai mutum 20 sun mutu, wasu kuma da dama sun jikkata.
And so many persons were injured also.
A watan da ya gabata ne miliyoyin 'yan Najeriya suka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, yayin da wa'adin mulkin shugaba Muhammadu Buhari ke shirin karewa bayan shekaru 8. Jama'a da dama za su zira wa magajinsa ido don ganin yadda zai shawo kan matsalar ta hare-hare a Najeriya.
A gaida Timothy Obiezu da Mahmud Lalo da wannan rahoton. To bari mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda wata mata da ta dukufa wajen taimakawa marayu da sauran yara da ake yarwa bayan an haife su. Matar ta ce tana yin wannan aikin sa kai ne domin ba ire-iren waɗannan yara damar yin rayuwa kamar kowa. Wakilin Muryar Amurka Yusuf Abdullahi da ke birnin Yamai na ɗauke da ƙarin bayani.
Jefar da yara ko jarirai da aka haifa ba ta hanyar aure ba a bola ko kwata ko wasu gurare na daban ya zama ruwan dare gama duniya a jamhuriyar Nijar. Yankin Maradi da ke kudu maso tsakiyar jamhuriyar Nijar na ɗaya daga cikin yankunan ƙasar da ke fuskantar wannan al'amarin. Muhammad Lawal Garba babban jami'i ne a ma'aikatar da ke kula da kyautata rayuwar mata da yara ƙanana a yankin na Maradi.
Waɗannan yara in aka yadda su, polisi ake fara gaya ma, ita ke gaya ma wani bi tare muke ɗaukar su mu kai su uwa da ɗanta. In aka kai su, sa'an nan Mu kuma mu zo mu rubuta ma juji mai kula da haƙƙin yara ga an yara da yaro kaza unguwa kaza, sai ya ce mu je mu samu wadda za ta ɗauka. Hakanan ake sai mun ta yi mu nemo mata waɗanda suke so, wasu suna da ɗaya, wasu kuma ba su taɓa haihuwa ba. Sai a ba su sarki waɗannan yaran tare da takarda wadda ake ce ma ordonnance de placement ta juge de mineur.
Malama Balkisha Aibu ta share kusan shekaru 10 tana kula da ire-iren waɗannan yaran da aka tsinta.
In na ga yaro wanda bai da uwa bai da uba, sai tausayi ya kama ni ga yadda nike jin su tamkar ni na haye su. A wannan ɗiya da Allah ya bani a wannan abandoni din, ba ni san a wannan yaran wani abu ya same su.
Ko bayan yaran da aka tsinta, Malama Balkisha Aibu na kuma ɗaukar ɗawainiyar yaran marayu ko mara galihu, wacce ke gina musu wata sabuwar rayuwa ta hanyar kula da iliminsu da ba su tarbiyya da dai sauransu.
Gaskiya Hajiya na kyautata mamu kuma tana mama alheri sosai. Tana taimaka mamu zuwa ekol da kuɗin da take bamu, kuma tana taimaka mamu da cika mamu ciki. Kuma ma muna fata Allah sa ta tsufa kuma ta taimaka mamu ma mu girma. Likita nake sa in zama. In na girma ana sa in mata biyayya, in mata diyan da ta mai don ina ƴar ƙarama.
Muna cin abinci, muna cin nama, muna cin shinkafa, muna cin makaroni. Tana ba mu kaya. In mutum ba lahiya, tana ba mu kuɗi mu sau magani ko ta kai mu likita.
A yanzu haka masu faɗa a ji a yankin na Maraɗi na ci gaba da faɗi tashin na ganin an kawo ƙarshen wannan al'amarin.
Kadar an ta riga ta zo a kama a runguma a adana abin nan. Eh, mutum ya samu ɗan nan wanda ba shi ba ya amfani duniya, an bai amfani shi ba amfani duniya. Ka adana, ka hakura, kadara sai Allah kawo. Ki ɗauka ki adana abinki, ko uwaye ku bar sa ɗayan ku sayar da abin. Inda mace zo kin an kike ciki, kin zo gida kin da babu shi, to miki na ka abin. Kowa ya kawo kasu hannun hukuma.
Malama Balkisha Aibu na samun 'yan kuɗaɗen da take taimakawa waɗannan yaran ne ta hanyar ƙananan sana'o'in da take yi, don haka take buƙatar gudunmuwa wajen hukumomin Nijar da ƙungiyoyin tallafi domin cimma burinta na ƙara kyautata rayuwar waɗannan yaran. Yusuf Abdullahi daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Madalla da Yusuf Abdullahi da wannan rahoton. To yanzu agogo a nan Washington DC na cewa ƙarfe 11 ne na safe da minti 17 a jamhuriyar Nijar.
To shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A kan mitoci 16, 25 da kuma 31. Wato yanzu Binta, shirinmu na gaba wanne ne za mu shiga?
Yanzu kuma sai shirinmu na gaba, wato noma tushen arziki.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki. Noma sannadi na ci gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin noma tushen arziki wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Mu dinga noma tushe na arziki, mu kama noma yaƙi na ci gaba. Kar mu manta baya shi.
Kamar yadda wataƙila wasu daga cikin masu sauraron suka ji a makon da ya gabata, mun fara kawo muku tattaunawar da wakilinmu na Agadas Hamid Mahmud ya yi da shugaban ma'aikatar da ke kula da noma a jihar Agadas, Muhammad Mu'azu Umar Sanda, kan irin illolin takin zamani da magungunan kwari da manoma ke fuskanta a jamhuriyar Nijar. A cikin shirin namu na wannan makon za mu ɗora inda muka tsaya.
Ka gani, na hari mutane suna kashe kansu da kaɗan kaɗan da ake ce a ba sani ba. Na biyu, an baka ɗauki matakan nan ba, za ga mutum ya rasa mazakutan shi ma. Duka wannan illan magani ne. Kuma yanayi da muke ciki, sai ka ga wani lokaci wannan magani da ake ta sawa yana taruwa guri ɗaya. Wata rana nun gurin noma masu wuya, an ka zo gurin baya noma tunda maganin ya bata shi. Kuma an da yi tare nan diya an akwai ruwa na gudanya ya gudanya, kamar wani gulbi ko kori ya tahi, sai ya ɗauki wannan magani wanda ya taru a wannan guri ya kai cikin tafki. An yi iske kihi da duka rayuwar take sai hallaka su. Kenan ni kire na ga mutane gaskiya a rage amfani da wannan abu, kuma a koma ma Amfani da wannan taki namu na gargajiya a raba shi. In ka raba shi yana da amfani. Kuma akwai hallo husa'u idiya da malaman gona suka gwada ma mutane. To shi wannan kamar kore kwari ne yake. Ba kamar maganin nasara ba ne wanda an sa yanzu sha yanzu biya yanzu. Shi ko yayi lahiya. Da a ce ka sa magani, ka gane ko, kuma ya halbe ka. Gara ka yi amfani da shi wannan sa'o'i na gargajiya wadan dai masu bisu ba da sakamako diya, ba a samun sakamako diya. Yanzu kamar da za a samu buhu 10 na an da kai amfani da taki da maganin na nasara da taki na nasara, shi wancan bai wuce kamar a samu rabi, amma lahiyar ka ta komi. Ka gani, tahi da a ce ka me ake cewa ka noma ka sakamako da yawa, amma ba ka ci da kai iyalinka ba, ka je ka sai da mutane, kaga ka cuta musu. Ba a iya gane sai da kaɗan kaɗan da kaɗan kaɗan. Ka gani, sai a ga wannan amfanin da muke da taki na zamani da wannan magani na zamani shine ya kama illa, shine ya kama wannan matsala.
Kamar haka yana nufin cewa za a rage samun amfanin gona sakamakon amfani da taki da suke da ke da illa sosai ga wuraren gonakan nasu manoma.
Shi wannan taki na zamani, kun gane, ana sa shi ana samun sakamako diya, ana samun kamar ton 2 zuwa 3 a guri an ana sa shi. Amma aka matsa sa shi, akwai lokacin da kwata-kwata ma za a gani ka bata gonarka, ba za ka samu komi. Amma shi wannan kamar yanzu taki na gargajiya an kana amfani da shi ko kuma magani na gargajiya, baka bata kasarka, sai dai kullum sakamakon da zaka samu ba zai kai bai na wancan. Ka gane ku, an kai matsayin kamar shekara 10 kana sa wannan, akwai lokacin da an kai gaba da sa wannan taki na gargajiya ko magani, kwata-kwata ma za ka samu amfani. Ka kenan ka bata gurinka. Shi ko wannan namu na gargajiya, taki na gargajiya da magani na gargajiya, gaskiya an kana da amfani da shi ba shi da illa kamar wancan na nasara.
Kamar wata illa ce?